Kaduna. Ba za ka je yau ka ce ga gidan Tafawa Balewa ba, amma jibi shehunan nan namu. Kowa ka je gari sai a ce ai ga gidan shehi wani. Alaman su gidajen su in ka je sai ga tutar Najeriya fari da kore, amma shehunan mu da ka je alaman tutar su masallaci. Na biyu makaranta, shikenan. Ko gidansu ya zama kufayi, sai kaga zaure da masallaci nan dai da suka ba Allah da makaranta hubusi yana nan. Ana yanzu da muke gani iyakan gidan Shehu Shaibun kenan, ba wai cikin gida ne gidan shi ba, masallacin nan da makaranta shine kawai. Yanzu dukkan mu nan da muka zo muka yi zikiri, muka gama wannan ibada, muka yi sallan magaruba, da mun watse ina za mu cikin za mu koma? Ba kowa zai nafi gidan shi ba. Amma in aka tambaye ka ina ka fito, sai ka ce gidan baba na fito, alhali ko gidan baban baka shiga ba.
Allah ya gaskiya ne.
Kuma haka ba?
Gaskiya ne.
Sai ce ko gidan baban ma kuma baka shigan ba, amma da an ce ina ka fito, zai ce na fito gidan baba, na fito gidan baba. Eh.
Yanzu an tambaye na kira na kai da na gidan zai.
To ka gani, kuma kana waje ne. To nan in ka sa tunaninka fa a tabiru, a nan za ka gane abin da ake kira albarka kenan. Su iyakan tutar su kenan. Ka zo ka ga masallaci, ka ga makaranta, shikenan, Allahu akbar, shikenan, magana ya ƙare, ba wani abu, magana ya ƙare. Wanda aka yan uwa, wallahi wannan aiki ba wai halifa ne da yan uwan shi kaɗai ke wannan aikin ba, wallahi aiki ne na dukkan wanda ya rataye da gidan nan, wallahi duka. Maimakon Aliyu ya ƙara zama, sai aka sa Umaru. Umaru ya wuce, Usmanu ya wuce, sannan ya zo kan Aliyu. Tun da ya zo kan Aliyu kuma bai sake dawowa hannun ɗan gida ba, saboda abin ba ruwan Allah da ce wani ɗan gida ne, ɗan gida ne, a'a, ɗan gida wanda ya kama Allah kenan. Ai shi ma wani wuri ya je ya ɗibo ya kawo gidan. To saboda haka shi ma gidan shi yanzu ya zama rafi. In ka zo da ludayi ka ɗiba, in ka zo da kofi ka ɗiba, in ka zo da bokiti ka ɗiba, in ka zo da 20 lita ka ɗiba, in ka zo da 50 ka ɗiba, in ka zo da drum ka ɗiba, ya rage naka. Wani ma da tanki zai zo ya ɗiba kuma ya yi gaba, kuma ya yi gaban, kuma tekun na nan kaman ba a ɗiba ba. Haka tekun yake kaman ba a ɗiba ba. Wallahi Shehu Shaibu yana nan, duk bakon da zai sallama da shi hannu biyu yake gaisawa da shi, ɗaya na sallama, ɗaya kuma ka dawo. Wallahi kullum yau baka sha Allah ya mashi ba, yau baka sha Allah ya mashi ba. Ina magana wajen ya rasu wajen kusan shekara 29, baka shi. Abinda ya rage kawai, abinda za a gani kawai ba fito da baba ba kawai. Amma duk abin da ka san baba ya assasa gashi ana yi kuma a nan din ba a canza komi ba, yanda ake haka ake yi a nan. To saboda haka
Ya nuna nan, ya ce ya zo ya sa sanda haka, ya ce na bar duniya, ku kwantar da ni, duk abin da kuka yi nan na ci.
Allahu aji ko?
Kwantar da ni kusa da masallaci, duk abin da kuka yi na ci.
Aji ko? Kuma yanzu hakan yana nan yana kallon mu. Kada ka ɗauka garun nan ya ce a'a, shi wannan shamakin garun nan ba ta a gurin shi. Ahalullahi haka yake kai. Wallahi karewa yanzu ba mamaki ba ga baba yanzu yana ci, amma a cikin mu yanzu yana zaune a cikin mu, sai ya tasarrufi da wani, kai ba za ka gane ba. Wallahi ba mamaki kai ne ya shiga cikin ka baka sani ba, tasarrufi ne. Saboda haka wallahi ƴan uwa mu yi tamassuki da wannan. Mu wallahi abin da za mu damu da shi, me halin baba, me ɗabi'an baba, me baba ya rayu a kai, wallahi ka ɗauki wannan abin ka yi aiki da shi kawai, shikenan ka tsira. Amma ba ka riƙa faɗin shi a baki ba. In dan faɗa ne a baki, shikenan sai kai ta faɗa. In dai ana zama da wani abu ne a baki, to wallahi da wasu sun wuce haka. Ai sayyidina Abdullahi dan Umar da me ya wuce sa, ya wuce ƴan uwan shi su Abdullahi nan guda huɗu. Ai shi ba faɗin annabi yake a baki ba, me annabi yayi kawai yake yi. Mu ma haka sai mu yi. Wani sahabin annabi ya zauna gari, ba abin da yake sha'awa sai nono, shi dai ya sha nono kindirmo.